Da sanin ango an yi wa 'yan biki duka. Falsafar Bahaushe, fitowa ta ɗaya, 9 ga watan 4, shekara ta 2024. Rubutawa BM Ɗanyaya. Da sanin ango an yi wa 'yan biki duka. Bukukuwa a ƙasar Hausa suna da yawa, amma babu kamar bikin aure, don shi akan yi shi ne don mayar da dangi biyu su zama dangi ɗaya, watau mata da miji. Kafin a kai ga biki, an san mafi yawa akan shirya aure bisa ga dacewa, wato miji da danginsa duk suna so, kuma mata da danginta duk suna so. Sai dai wani karon shirin aure na zuwa da akasi, kamar namiji na so, amma danginsa ba su so. A al'adance, don dangin miji ba su son aure, dangin mata na iya ba shi auren idan sun ga alamar yana iya kare martabar matar, kuma yana iya kare martabar su kansu dangin akan duk abin da ya shafi auren. Idan an kula, za a ga namiji a irin wannan aure yakan zama a tsakanin ƙungiya biyu ne masu gaba da juna. Danginsa ba su son aure, haka ya nuna ba su son dangin mata. Dangin mata kuma ba a son 'yarsu, don haka ba su son dangin miji. Kashe wannan rigima ko hana ta ƙara rincaɓewa yana hannun namijin da zai yi irin wannan aure. Mata dangin miji ko ba su son aure, al'ada ta hana musu ƙauracewa bikinsa, don haka dole a ranar biki su shirya, su gyara, su jira dangin mata. Kuma dangin mijin ɗin ba su jin tsoron haɗuwa da dangin mata, don sun san suna ƙarƙashin kariyar ɗan uwansu, wato ango. Su ma dangin mata za su shirya su yi gayya su nufi gidan miji, kuma ba su tsoron dangin miji don sun san suna ƙarƙashin kariyar mai son 'yar uwarsu, wato ango. A ranar irin wannan biki ake tantance kima da ƙarfin ango. Idan ango na da ƙarfi ga danginsa, dole su yi taka tsantsan da dangin matarsa. Idan yana da ƙarfi ga dangin matarsa, su ma dole su yi taka tsantsan da danginsa. A irin wannan biki, duk wani mugun abu da ya faru tsakanin dangin ango da na amarya, to akan ɗora laifi ne akan wanda ya kamata ya kula da bikin, wato ango. Idan hatsaniya ta girma har ta kai danginsa sun yi wa dangin matarsa duka, to dangin matarsa za su ce da sanin ango, wato da yardarsa. Idan da bai yarda ba, da ya ɗauki mataki na hana faruwar haka tuntuni. Su ma danginsa idan su suka sha duka daga dangin amarya, har yanzu su ma za su ce da sanin ango, wato da yardarsa. Idan da bai sun yaga an yi masu haka, da ya ɗauki matakin hana faruwar hakan tuntuni. Muhallin karin magana. Ana amfani da wannan karin magana a lokacin da aka wulaƙanta wani a inda ya kamata ya sami kariya, kamar yadda aka wulaƙanta dangin amarya a inda ya kamata su sami kariya, ko yadda aka wulaƙanta dangin ango a inda ya kamata su sami kariya. Falsafar karin magana. Tunani na falsafa da za a iya samu a wannan karin magana ana iya cewa uku ne. Kada ka saki jiki a inda za ka iya wulaƙanta don kariyar wani. Kada ka yarda ka yi ta wulaƙanta a ƙarƙashin kariyar wani. Kada ka yarda wani ya yi ta wulaƙanta a ƙarƙashin kariyarka. Kada ka saki jiki a inda za ka iya wulaƙanta don kariyar wani. Kada ka saki jiki don wani ya ce zai kare ka. Kada ka saki jiki don kana ganin wani zai iya kare ka. Yi taka tsantsan a duk wurin da ake buƙatar kariya a cikinsa. Kariyar wani mutum duk kada ta sa ka saki jiki a wuri mai hatsari. 'Yan biki sun sha duka a lokacin da suka dogara da kariyar angonsu. Wannan ya ishe ka ishara cewa kariyar wani ba cikakkiyar kariya ba ce, tana iya ƙin yi ko an yi ta. Don haka babbar wauta ce sakin jiki a wuri mai hatsari don tsammanin kariyar wani. Kada ka yarda ka yi ta wulaƙanta a ƙarƙashin kariyar wani. Idan ka ga ka wulaƙanta a ƙarƙashin wanda ya kamata ya kare ka, kuma baka ga mutumin nan na ɗaukar wasu matakai na zahiri da za su mayar maka da ƙimarka ba, kuma su hana a sake wulaƙanta ka, to ka sani wannan wanda ya ce zai kare ka ba zai iya kare ka ba. Idan kuma ya dage yana cewa zai iya kare ka, to ka sani mayaudari ne. Don haka kawai kare kanka ko kuma ka nemi wanda zai kare ka. Idan ka rasa duka biyu, to kada ka sake zuwa inda za a wulaƙanta ka. Idan kuma isko ka ake yi a wulaƙanta, to bari wurin gaba ɗaya. Kada ka yarda wani ya yi ta wulaƙanta a ƙarƙashin kariyarka.
Idan wani ya wulaƙanta a ƙarƙashin kariyarka, to ka sani tunaninsa zai ba shi cewa da saninka aka wulaƙanta shi. Saninka kuwa na iya ɗaukar da yardarka, ko ma da taimakonka, ko ma da haɗin bakinka. Don haka zai fi ganin laifinka bisa ga wanda ya wulaƙanta shi ko ya zalunce shi. Don idan da baka nuna za ka iya kare shi ba, da tuni ya yi ta kansa. Ka sani baka da wani uzuri ga wanda aka wulaƙanta ko aka zalunta a ƙarƙashin kariyarka. Tunaninsa ɗaya ne, kuma shi ne da sanin ango aka yi wa 'yan biki.